To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Dutsen jihar Jigawa. Gana Allah ya kani da yardar Allah inda muke tare da bazawara mai Samiru mai labarin Saudiya, labari fa ya rikici na ta tafiya. Idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muka ji ta gaji ta hau gado, to yanzu za mu ɗora. Mun ne miki barka da zuwa.
To assalamu alaikum masu saurare. To a lokacin da matan nan ta ringa dai wannan faɗa tana cewa ai ƙarya nake yi wani gurin da yana tafi kaza kaza, duk ban kula ta ba, sai ne wanka na hau gado kafin ƴaƴanta su zo. To ina kwanciya sai bacci ya ɗauke tunda ban yi bacci ba. A cikin bacci bacci haka sai na ji tana kira na, to ashe ɗanta ya shigo. Sai ta ce wai ina na tafi, sai ɗan kawai na ji irin yana ihu ɗin nan a kaina. Ya wance ya wance, irin ba magana na hankali na firgit ne salati na miƙe. Mama ta ce kin tafi kin bata da daddare ita kaɗai. Sai na ce ina na tafi, na ce kira na aka yi saboda kan in tashi tana bacci na fita nan na je na yi.
Waya.
Sai na ce eh na yi waya, sai to wacce ta yi aikin kwanan tana nan, sai na ce ka tambayi wance, sai ya kira ta. Wai jiya ta fita, sai ta ce a'a ni dai na ganta a nan dai tana waya, dama kuma na haɗa ta da Allah ma ta bata faɗa ba. Sai ta yi to shikenan, sai da ya ga dai raina ya ɓaci na ce in ba dama ku mai da ni kamfani na gaji.
Eh, irin.
Ku me yasa kuka ki zama a gurinta? Ban san na sai ce mu in yi haƙuri mama majanuniya ce. In ji shi fa ki yi haƙuri mama majanuniya, hada aka irin da hannu ɗin nan mama majanuniya. Sai na ce masa to shikenan ki yi haƙuri, shi ya haƙuri shikenan. Muna haka wannan ta riga ta wuce. Da wannan ta wuce to a lokacin sai ta ga 'ya'yanta, kin san 'ya'ya mata. Su kuma abin da suka riƙa yi min tun da wani lokacin da ma a ɗakin gaskiya akwai TV, hoton kawai Ka'aba ne haka ana irin ɗawafi haka, karatun Kur'ani. Wani lokacin zaka ga haka an zo inda ka sani kina kana bi sai ki ji suna masha Allah kin iya karatu kaza kaza. To wani lokacin amma rainin hankalin da suka rinƙa min sai su ɗauko Kur'ani sai su buɗe wasu su ce in karanta nan gurin.
To.
Ni kuma dai ina yi ina yi na ganin ina biye musu na ga abin nasu ya zama hauka, sai na ce wai karatu kuka ɗauko ni in yi muku ko kuma aikin mahaifiyarku. Tunda ai na ga abin kamar da rainin hankali a ciki.
To ko ƙure ki suke yi.
Ƙure ni suke so, sai na ga abin kamar da rainin hankali a ciki. To a hakan kuma wannan abubuwan da ake sai mun sai ringa ɗan ja baya.
To.
Zan ce musu madarar shayi ta ƙare, sai su ce to in bari a kawo. Sai ai sati ba gaban da ita kin ga babar su ta ruwa ake bata ta irin ta marasa lafiya. Kuma wallahi baki ga yadda nake gyara babar tasu ba.
Ita ma.
Zan mata wanka fa, in gyara ta, in sa mata turare, in sa shampo, in wanke ta. Wallahi ni dai wannan abun ko mahaifiyarka ce kagarin abin da za ka yi mata kenan.
Wannan ladan malamai.
To amma dai ita ma dai a cikin zagin nan dai take.
Ita ma.
Shikenan to a haka fa ban ma fa bar gidan nan ba, tunda aikin gana dan samu nutsuwa kuma na yi kiba na yi waye na yi menene a asibiti.
A asibiti.
Sai da na kuma samun wata wata uku, sai da na wata 6 da ita.
Ita kuma ita ta samu garaɓasa gaskiya.
Sai da na wata 6, eh na samu garaɓasa. Sai da na wata 6 ni dan hutun a ina ina zaune in tana bacci zan ta chatting a ita gani na online ga data free.
Ga waye to wannan abin da duk ya ga cin abinci.
Kin gane duk wanda nake so zan kira free, ba ga cin abinci.
To wannan ne dai.
Amma kuma abincin a cikin kashi da zaka ci shi to haka ne, amma dai ana ci dai a haka. Sai da ne wata 6 ita kuma gaskiya sai na ƙara sha'awar in koma umara.
Ta.
A lokacin sai na ƙara sha'awar gaskiya ai in tafi umara, gaskiya ni na gaji a wannan wata shidan. To gaskiya sai na samu 'ya'yanta na ce ina son zan je umara saboda gaskiya ni fa na gaji da aikin nan ina neman canji. To gaskiya lokacin duk wani taimako da suke min sai suka daina. Da ya za in ban mahaifiyarsu? Ta ya za in bata? Wani lokacin ma su zo su tadda ni na yi kuka. To akwai ɗaya mai ɗan imani a cikin su, za ki ga ta ɗan yi min odar abinci haka, ko ai min odar ta ƙauye haka, ko ɗan kek haka, ko kuma dai wani ɗan gift haka a kawon.
Ta kawo.
Eh irin wai dan in ji daɗi ɗin nan. To ni kuma kawai sai in ga cewa to na tafi ma ai ban san inda zan koma ba. Bari dai in yi haƙuri in zauna. To a haka ɗin nan dai matan da ita sai da muka kusan wata 7 da ita.
Ta tafi.
To gaskiya a lokacin ciwon ƙirji na yayi tsanani, ga zazzaɓi ga menene.
To.
Kuma a asibitin ba za su duba ki ba.
Ba su duba ka ba?
Ba za su duba ki ba sai dai ki tafi wani asibitin.
Ta.
Ba za su duba ki ba. Na fuskanta gaskiya kwantarwa kawai suke yi a gurin.
Na gane komai kin san su suna da tsarinsu.
Eh to suna da tsari a gurin. Sai nake ga yar matan nace dan Allah ta kai ni asibiti ban da lafiya. Kawai sai ta kama irin paracetamol irin nasu da maganin zazzaɓi. Wai ta je asibiti ta karɓo min kawai in sha wannan. Sai na ce mata to shikenan, sai na haƙura ta bani. Na sha muna zaune. To shi ma dai ranar gaskiya na kuma guduwa na je ne umaran nan.
To ya kike da ita?
Na gudu barinta na yi. Wallahi barinta ne, amma gaskiya wannan ban daɗe kamar yadda na daɗe wannan ba. Da kuma dama a lokacin gaskiya saboda irin halin da yara na suke ciki nake gaya miki da ana kira na ana gaya.
Ana gaya miki.
A lokacin kin ga wannan dawowar da ne ban ma cika shekara 3 ba. Kin gani kawai sai na ce bari kawai in dawo gida.
Sai na ce eh, sai na ce bari kawai in je in yi wannan umara, tunda na koma kamfani ba za su barki ba. Sai a ce kina da kuɗi. In hajji ne ma sai a ce sai kina da kuɗi. Sai kin yi takarda, kin yi me, kin yi me. Na ce kawai zan tafi. Da na je na ɗanyo dai tsaraba ta dai haka, sai na dawo kamfani. Shi kada da asibitin shi wannan gaskiya ban bari na daɗe yanda ya kamata ba. To kuma lokacin Allah ya taimake ana bata wani magani. Har na je na da bacci take, ko motsi ba ta yi ba. Amma kuma wannan gurin abin da take tarawa na baya ya cika har ya fashe ma. Ya fashe in gaya miki, ana ta nema na dai a cikin gurin. Aka ce ba mamaki ina ƙasa tunda a hawa na uku miki. Ya fashe, duk rigar ta irin na asibiti da ake sa wacce ake zura wuyan nan kaɗai. Di ya yi ja ya ɓaci. Kina doso ɗakin da zaki ji dai ba yanayi. Allah ya kani nan ma dai na cire kayana na zo muka yi aikin nan. Tana ba bacci ta dinga wai haram alaimu, tana muna bacci ta mun tashe ta. Muka dai gyara ta muka ce da yake koma. A lokacin gaskiya da 'ya'yan suka zo sai na ce musu gaskiya zan tafi asibiti, dan har wani ɗan tari ma na rinka yi a gurin. Wani irin tari na rinka yi ma da daɗi ma wallahi. Ana ce zan tafi kamfani. To shikenan in gaya miki duk sai suka daina mun magana.
Su 'ya'yan.
'Ya'yan ki duba fa ki ga wata 7 da mahaifiyarsa a cikin wannan larura. Shikenan na ce musu ni dai gaskiya yau zan tafi. Sai ga su gaba ɗaya yayan sun zo har da maza, wai za a yi kwamiti a kaina. Akan na ce zan tafi. Na ce eh, ni ma Najeriya zan tafi. Ba ma nuna musu cewa na ji wancan hutun ba. Na ce gida zan tafi. Shikenan suka dai zana, sai ta ce to shikenan in haɗo kayana in zo mu tafi kamfanin. Na haɗo kayana, kin maimakon su kai ni kamfani sai suka kai ni wani gida ba kowa a ciki, suka kulle.
Me ya ja haka ne?
Suka kulle kuma?
Wallahi Allah suka kulle na a ciki. Kusa suka ce mun gashi nan nan gidan babarsu ne da ta yi jinya shekara ta ɗaya kenan bata cikin gidan. Saboda haka kafin safiya in gyara musu gidan za su zo. Ina ji suka sa mu kulli suka datse ni. Ba kowa dai kaɗai a gidan, ba ga uban girman gidan ba. Na kalli gabas, na kalli yamma, na kalli kudu, na kalli arewa, sai na fashe da kuka. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce Allah da saninka. Na ce Allah ban san abin da yake nufi da wannan al'amarin ba. Na ce Ubangiji ka kawo min ɗauki. Shikenan in ga miki a daren nan fa suka ce in gyaran gidan nan. Ni dai in ga miki na tashi na je na kunna famfo, ruwa ma jajir ya rinka fitowa tunda gidan shekara ɗaya jajir ya dinka fitowa ruwan nan na sake shi sai da ruwan nan jan nan ya kare tas. Na zo na kunna gas duk yayi datti na dora tunda ba hita a ban ɗaki. Na ɗiba ne wanka an ga miki gida ma sai suka sai min samoli, akwai wani biredi da ake cewa samoli ana sai da shi riyal ɗaya ɗaya. Sai suka sai min shi kawai, suka sai min kwanan shinkafa guda ɗaya in je in haɗa. Ni dai na zo na kasa cin abincin nan dai na kunna fanka ba na jin wani motsi wani gagagagaga gashi gida ba kuwa. Duk ban ɗakin da na shiga kyankyasai sun mutu ya yi datti duk ƙazanta. Wallahi ban kwanta ba a daren nan sai da na gyara gidan nan.
Ki gyara musu gidan.
Tas na share na goge amma an kara ba na ji ana assalatu. Da safen nan in gaya miki sai na kira 'ya'yan, duk wacce na kira su zo ta menene kamfani sai su kashe min waya su daga. Ai ba su zo ba sai magariba. Suna zuwa Ai dama can suka dama sai na gyara.
gida a gyare.
Can suka dama ai sai na gyara. Da na gyara suka zo suka ɗauke suka ce min ma in sauko ƙasa, ai ba su ma shiga sun ga gyaran da na yi ba. Na ce da na san ma ba za su hayo ba wallahi ba zan yi gyaran nan ba. Mota uku.
To kuma da a ce biki gyaran ba sai kiga sun hau.
Eh, mota uku fa 'ya'yan. Aka ce yanzu ba kayana abu ba ma mai taimaka min tunda a yanzu na ban musu yaya. Wai sai ɗaya take ce sunan shi ce mata sai muka gaisa lafiya lau, sai nake ce mata kai fa mama da kin san da maman kika taho kika batta. Sai na ce mata to ki ya haƙuri mama gashi nan jiya kwana ta bata bacci ba tana cewa a da mata da shagalarta za mu je mu ɗauko wacce tafi ki. Da na ga a irin azzalai suke haka kawai sai na fata shirgin sa na sa kaya. Wata 7 ɗin nan sai gana a kamfani na ji wani sanyin rahama ya daren mini. Aka kai ni kamfanin mu. Ana kai ni sai suka ce gashi nan, na ce musu gida zan tafi ba zan iya aiki ba. Gida zan tafi. Kuma ko fice kafa su ban ba su ban ba. Ba abin da suka yi min in ga miki saboda suna jan amma da hada mai min alƙawarin waya, hada mai min alƙawarin za ta biya min haji. Tunda su wai sai an biya. Inda suke faɗa hadda alƙawarurruka kala kala Allah ba ɗayan da suka yi mini ba wanda suka yi min.
Kina kai ma ba su cika ba bare ba ki.
To mai kamfanin mu ya zo ya ɗauki suna na dama wannan inda aka yi ni ƙaramin kamfani ne. To yana gani na ake ce me ya faru kaza kaza kaza, kowa sai ya tanga sai suka rinka cewa ya wance ma assalamu, ni ma sai na ce ma assalamu, ni man da gashi na zo gidan ubana ni ma na ce ma assalama. To ni ma na zo gidan babana mana. Sanyi i aka haɗa mu a mota dama an ka kasu ma wa'in sai aikin wasu sun ki zama wasu sun ƙare contract ɗin su za su bi da mu wajen 10 aka zuba mu a doguwar mota. Muka tafi babban kamfani. Muna zuwa babban kamfani. To dama kafin lokacin na manta sanda ina asibitin gaskiya na ɗan samu masoya haka Daga Najeriya ana ta so na, ai in na dawo hada ma baban yara na, in na dawo ai za mu koma mu yi aure. Lokacin ma a gida ni ta bidiyo call in katse, sai dai mu yi audio call mu yi magana, ai ina so in ganki kaza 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 kaza. To a wannan umarar da zan je ta ƙarshe sai Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah kafin in baro asibiti kenan. Wannan umarar da na ce miki zan je, tunda ni ma gaskiya lokacin na gaji, kin ga ban shekara 3 ba, amma gida nake so. Shikenan irin ina harami haka mun gama, irin dai kin san ɗan Najeriya da in je Saudiya akwai son selfie. To na ɗaga kyamara ta haka ina dai ta addu'a, ina ga mu mun yi sallah waye da waye waye da waye.
Ana hotuna da
Ana hotuna kuma ni kaɗai ce. Kawai sai na ji magana a baya na, ah alhamdulillah na sami 'yan Najeriya. Sai na ce tunda na zo ban ji muryar ɗan Najeriya ba, kaza kaza jiya muka dira. Sai na ce a kaza kaza, sai na ce a nan kake, wallahi umara muka zo. Muka gaisa, ke a nan kike? Na ce wallahi kaga ta shekara ta uku. A ke yar gari ce. Haka dai gaggaisa haka kaza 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 kaza. Shikenan zan sai ce to yanzu ina ki ta baka? Nan ce ai na gama ibada, yunwa nake ji, zan je in ci abinci. Sai ce amma ni ma abinci zan ci.
Sai kuka
Muka je muka ranka ya muka tafi gurin abinci. Muna zuwa ma gaskiya da muka ce ga abin da za a bamu, da muka ce nawa, gaskiya ba a karɓi kuɗi ba. Ashe a lokacin in kana so kawai sai dai ka bi layi ka zo ka karɓa. Da abin sha da komai da komai sai dai ka bi layi. Muka karɓa dai haka, domin mu gaskiya sai mutumin ya min kwarzini sai na kasa cin abincin. Sai na ce da yake jira na aiki na ji, sai muka yi sanjon nan ba. To shi anan Allah ya haɗa ni da shi. To shi kenan, to ina baki labari sai na dawo wannan kamfani. Da na dawo dama inda aka kai ni ƙaramin kamfani ne, sai aka kawo babban kamfani. Muna zuwa kin ga ai basu duba wannan wata, kuma lokacin gaskiya ba gidan ne niyyar tafiya ba, ina dai can son canji daga asibitin. Kin ga ai basu duba wata bakwai nan da ne da wannan matar ba, sai aka ce dawowa ta ta yawa, saboda aka an rubuta min exit, gida zan tafi. Sai na ce musu babu damuwa. Sai aka tariyo wa'incan dawo wannan da na dinka yi da wannan sijin din da su me. Sai na ce to babu damuwa, na ce babu komai, a bani ticket din zan tafi gida. Sai suke ce mini in je in ba su haƙuri, in ce zan koma asibitin. Na ce wallahi ba zan je ba, ni kaɗai na san wahalar da na sha.
A asibiti.
Na ce ni kaɗai na san wahalar da na sha, gaskiya ba zan koma asibitin nan ba. Sai suka ce min to saboda haka in ji kamfanin namu zan jira za a bani ticket ɗina. Na ce ba damuwa. To shi kuma wannan bawan Allah gaskiya da na ga miki kamfanin mu ba a shiga da waya, na ɓoye waya. Muna dai ta irin dai soyayya haka dai har dai na dan bashi dai labari na da na yara na da abin da ya kawo ni. Da lokacin mun dan fara sabawa. Na ce amma fa yanzu sun ce min gida zan tafi. Sai ya ce to shikenan ki to mana kawai ba sai mu yi auren mu ba. Ni ma ai dan Najeriya ne a guri kaza waye da wane ne. Na sai da kaza ana kaza kaza dai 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 gaggaya min. Da ni ma kuma gaskiya a lokacin zama ka tun da kafin tafi Saudiya kusan shekara ta 3 a gida a zaune.
Ga waccan tafiya.
Ga yara kuma kin ga waccan tafiya da aka yi.
Ga dawowa ga koma.
Yawwa shikenan. Ni ma sai na ji gaskiya har in yi auren ya fi min wannan bautar. Na ce har in je in bautar ƴaƴana. Ko na me. To shikenan muna haka Allah sai ya sa sai da na kusan wata 2 a kamfani a zaune. Kuma kin ga gashi dama ticket nake jira kuma su suka ce za su mai da ni gida. Saboda na je na dadda na je na daddawo. Irin dai masu dan fita ko su ce za su tafi sai na ce musu kai zan koma harami. Ni mu dama da in ga wannan mutumin ne gaskiya tun lokacin suna shirin za su tafi ya ce min shi ba wani kaya ya siya ba, to ni kuma na san sai kaya ina son in bashi ya min gaba da shi, ban ba san shi ba amma ina son in bashi ya rage min kilo. Sai aka ce ai tunda ba contract na gama ba ba zan je ba. Sai na ce to shikenan babu damuwa. Muna dai haka da shi dai muna ta dan canjan hotuna dai ga na a kamfani na ɓoye waya lokacin ma in ce mai sai an kwakwanta zan kirawo shi na su daren su kamar rana mu dai dan yi haka. To shi ma har suka da daga umara. To ni ma sai da na kusan wata 3 a kamfani a zaune babu albashi babu gidan aiki.
Gidan aiki.
Ba kuma ni kaɗai ba muna da yawa.
Irin yan haka.
Eh amma kin ga ai wannan wata 7 da ne da wannan mai jinya kin ga duk ba su sa shi a lissafi ba sai wancan dawowa da ne. Ranar ina zaune sai aka ce min gashi tiket ina zan tafi gida. Dan ni wallahi munna ma na rinƙa yi a lokacin. Yawa to shikenan muna zaune kawai sai rana wajen wata na 3 a kamfani. Kawai sai rana aka ce min ai ga tiket za mu tafi Najeriya. Na ce to shikenan Allah ya sa haka ne ya faɗa kai. To kuma shi dama nan da muka haɗu da shi yana ta cewa yana so na a gidansa yana samun matsala maye da waye irin dai abubuwan nan. Yaransa 4, mace 2 maza 2. Gane yana samun matsala waye da wane ne.
Yana ta baki labarin shi
Yana dai da bani da sai nake cewa Allah ne ma kaji kaji kaza sai ya ce to ai shikenan ba damuwa ai meye da menene da yanzu yaran suna gurin wa. To a lokacin ma sai yake zuwa gurin mu yake wa iyaye yake wa ƴaƴana alkhairi. Ina can ma sai da ya dawo ani lokacin ban da ba na ga mishi sai ne wajen wata 3 fa sannan aka ban ticket. Sai ya je gidan mu ya siyayya sosai sai ya kawo ƴaƴana. To ni kin ji inda ake siye ni. Mai son naka Kuma na ga cewar ga iyayensu ba yi musu suke ba, shi kuma wannan daga haɗuwa.
Shi ne.
Gashi yana zuwa yi musu hidima, kuɗi, ya je ya ɗebe su ma ya je ya sai musu sai askirim da su alafa ida da su. Kin ga ai ya siye ni.
Ga ya siye ki.
To ni ma kuma har ga Allah sai na je ina son sa. Shikenan in gaya miki muna haka sai ya ce mun to shikenan, sai ranar ana ban ticket, na ce to dama aka baka ticket za a ɗiba ma kamar nan ga watan kaza, a ɗiba ma kamar wata kwana 10 haka kafin lokacin.
Tafiya.
Inda gaskiya bikin yake yi dan ya ɗan samu sauƙi. Ba wai direct za a je a sai miki ticket ba la.
Na gane.
Za a je dai a yi bikin na lokaci kaza. Kin gane, da lokacin ya kai kusan kwana 10 sha kaza. To a lokacin kuma ya kai magana sa gidanmu. Shikenan manyansa sun je sun ga babanmu, aka yi magana kaza kaza, sai na ce nake ce masa amma fa gaskiya bana son zama da kishi, aka samu min kawai inda zan zauna. Sai ce to shikenan karki damu, ina da gida zan sake a ciki. Sai na ce to shikenan. Aka yi magana, ina can ya ma ba da kuɗi a kai, wani ɗan uwansu ya rage, ya ce ai bazawara ce ba za a bata wannan kuɗin ba. Kuma ni dama gaskiya abin da ya sa ba ni ma nake son auren saboda kan in dawo dan abin da na samu a cinye, kin ga kuma a koma a gidan jiya a cikin gidan, kuma kin ga ga yara.
Ga yara. Gara in kin ɗan yi auren kin rage kina da
Yawwa, to kin ga an kai aure kin ga ka ɗan rage. To shikenan an gaya miki. Muna haka na gaya masa sai ya to ya tura iyayensa su ya rage wannan kuɗi, sai da aka je aka kira ni a gida aka ce ai an kawo kuɗi amma kaza aka kawo. Ni muna ba mun gama magana da shi abin da zai kai. Sai na ce amma kai ka ce min kaza za ka yi amma kuma aka kai kaza. Sai ya ce kaza kuma, na ce sosai. Na ce ai kana da lambar babata, ka kira ta ka tambaye ta. Shikenan ni sai na kashe ma wayata, na ji haushi. Shikenan sai ya kira babu mu, sai ta ce eh kaza aka kawo. Sai ya kira wannan ƴan uwan babansa, ya za in baku kaza, kuɗi na ne ku rage, ba ka ganin bazawara ce, mu ma mu ma ƴaƴanmu ƴan mata kaza aka kai musu, bari ita.
To ba sai ku dawo da
Sai ce to ni ba ni na bayar na ce a kai mata ba. To shikenan dai wannan abu zai ce min in turo account zai cika min wani, kuma ba su bashi ba, ba su gaya masa ba. Sai na ce a kawai ya riga ya wuce. To daga lokacin duk wani sabga ta auren sai idai na sa su a ciki. Kuma shi gaskiya dama ba wai dan cikin garin Kano ba ne, amma dai a nan yake kasuwancin sa. Sai ya ce yanzu ma ko a gidan aka ji zai mun wani abin shi ma ai za a ce bazawara ce saboda ga al'adarsu da suke. In farfaɗi da me da me nake so. Wani abun ma zan dan gani an ɗora a status in ɗauka in tura. In tura mai in ce ga abin da ya ringa siya, ya dinga tarawa, ya dinga tarawa, da kansa ya ɗauka a mota ya je ya kai gidanmu. Ya ce gashi nan a ajiye. Ya ce baya son ma kowa ya ji saboda za a ce ai bazawara ce ya yi min wannan abubuwa.
Su je dai su yi Wannan.
Yawwa, to shikenan in gaya miki. Muna haka sai ranar Allah ya sa na ce masa ai gani na taho zan dawo gida. Sai ya ce min to shikenan ba damuwa, in Allah ya da a ina za ku sauka? Na ce ga abin da za mu sauka. Sai ya ce to shikenan za mu zo, zan zo zan ɗauke ki. To ni wannan ma a lokacin a airport gaskiya na samu 'yan Najeriya mutum biyu da za su taho gida, amma a wani gurin suka yi aiki ba a kamfanin mu ba.
Na gane.
Eh, a wani gurin suka yi aiki ba a kamfanin mu ba. To shikenan da na sami muna ta hira da su, ta ce ina za ku je? Sai suka ce mini ai garin mu ɗaya da suka faɗa. Sai na ji garin mu ɗaya, sai na ce to shikenan ku bari dama za a zo a ɗauke ni sai mu tafi. A haka dai Allah ya kama cikin hukuncin Allah muka shigo jirgi, abubuwa dai muka kwana dai muka yi ne dai muka dai zo, Allah ya kawo mu lafiya muka sauka. A muka sauka shi kuma bayan Allah nan shi da abokinsa sun zo suna ciki. To kuma kin ga bani da layin nan, sai na ga irin haka a iyakar kin ga ai zaki ga Hausawa tunda nan ne namu. Sai na ce da wani na Allah ka ban aron wayarka. Sai ya ban, sai na salama, sai ya ce tun ɗazu na ga kun sauka ba ku fito ba. Na ce wallahi kaga muna nan ana ta mana screen ana abubuwa. Na ce amma ka yi haƙuri, ta ƙofar ina? Na ce za mu fito ta ƙofar ina. Kin ga dama tun da dama ni haɗuwa da shi da gan shi a haramin nan. To shikenan na zo dai ana dai ta munna kaza kaza. Su kuma wannan fa na ce ai su ma duk garin mu ɗaya, ƙawayena ne, a nan muka haɗu da su har muka yi canjan namba muka yi hotuna. Shikenan in gaya muku ke ɗauko mu a mota, yana ɗauko mu a mota. To gaskiya a lokacin ba mu ci rabin tafiyar shigowar inda muke ba sai dare yayi. Muna tahowa a hanya ne muna ma gaskiya ina da jin tsoron dare. Can kuma gashi a lokacin garin namu babu lafiya, ana irin wannan dai sace-sace da abubuwa. Wallahi muna gudu kawai in ga miki sai tayan mu ta fashi a cikin daji.
Kai kai.
Ta dagargaje ta fita ma daga ciki fa.
Inna lillahi wa inna.
In gaya miki muka yi maza muka kama da abokin nan nasa, mu nan mu uku a baya ga kayan mu a boot, muka kama salati muna addu'a. Ya tsaya ya ce to ya za a yi kenan? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi dokar daji ba kowa, gashi kuma ana janye mutane a yi daji da su.
Inna lillahi wa inna.
Shikenan muna haka sai ga wani ya taho daga cikin daji, sai izo wai zan taimaka muku.
Tayar ku ce ta samu matsala ne ku faɗa nake ni dai ba na so. Ni wallahi kar ka yadda, kar ka fita, ba ka san me a hannunsa ba. Mutumin nan wai sai ya ce dan abin da za mu samu kike wa bakin ciki. Na ce kar ka fita. To gaskiya a lokacin ban san shi hukuma ba ne sai a lokacin. Ban san ma'aikaci ba ne sai a lokacin gaskiya. Duk wayar da muke bai taɓa gaya min cewar yana da kaki ba gaskiya sai a lokacin. Sai caye kar ki damu, sai ya ɗauki abin aikinsa haka sai ya fita da shi. Mutumin yana ganin sa da shi a hannu sai ya taka da gudu ya yi daji.
To.
Ya yi daji da gudu. Dama na gaya miki Abdullahi, na ce kaga abin da nake gama ni ma kuma sai na ji tsoro, na ce to ni ma ko irin su na samu.
Ke ma
gashi kuma ba dole ba, tunda bai taɓa gaya mun ba. Kuma ni kin ga inda muka haɗu, kuma ni sau ɗaya muka taɓa haɗu nan da shi a wannan gurin da muka yi magana, sai dai ta chatin.
Inna ilaihi raji'un.
Sai Tsoro kan tsoro.
tsoro kan tsoro. Azaba.
Shikenan an kai ga 'yan rakiya kuma su ca ne musu wana ne.
su kuma ga 'yan rakiya 'yan Sharfa.
Billahi lazi ca ne musu wana ne lallai ko na wata unguwa. Billahi lazi ga na ce musu wana ne. Har faɗa take ce min kuma wallahi ba kwa kama da shi. Na ce to ya za a yi? Ai in baki labari an ta Asma'u kenan. Sai na ce kaga dama abin da nake gaya maka, ai da na ga ya ɗauko wannan abin aikin nasu ma sai ciki na ya kama ƙara.
Ta, ke ma kika shiga kyarma.
Ni ma na shiga kyarma.
Gaba.
Shi kenan ga nace masa kaga mu gungura ni dai mu bagguran nan mu ja mota naka ya ce ai ba ta tafi ba. Nace bari mu fito mu tura. Wallahi inda Asma'u da wannan aboki nasa da ni da ƙawayen nan na haka muka dinga tura mota a cikin daji.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Kai, mai sauraro, lokaci ya halinci sai dai mu tara a shiri na gaba.
Kai.